A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Sunana Alhaji Muhammadu Nasiru Turakin Masama, kuma ina matsayin mataimakin shugaba na ƙungiyar matasa ta Najeriya mai yaƙi da cin hanci da rashawa, wato Nigerian Youth Alliance Against Corruption and Money Laundering. Kuma ina matsayin mataimakin shugaba mai kula da jihohin Arewa maso Yamma, wato North Western Zone. Kuma abinda a aikace-aikacenmu shine mu ƙungiya muke masu taimaka ma hukumomin tsaro da hukumar yaƙi cin hanci da rashawa kamar EFCC, ICPC, wato sister agency. Ba mu kama kowa, amma muna taimaka musu da bayanai idan akwai wani abun rashin gaskiya, kuma wallahi suna ba mu haɗin kai, musamman na zonal commander na EFCC na Sokoto. Duk lokacin da muka rubuta mai wani abun rashin gaskiya, yana sa ma'aikatansu kuma suna bibiyar wannan lamari har su ga cewa an ƙwato haƙƙi, an ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Muna godiya kan wannan.
To.
Kuma
Ranka daɗe, kamar cikin jawaban da ka yi, ka ce kuna taimaka ma ita hukumar da ka yaƙi da masu yi ma tattalin arzikin ƙasa ta'annati. Shin kawo yanzu da kuke wannan aikace-aikace, akwai wata nasara da kana iya kila waɗanda kun samu ta dalilin wannan aikin da kuke?
Kwarai, da yake kasan harkar bincike ba abu ne ba da za a bayyana. Akwai abubuwa da dama na hukumomi waɗanda muka ganin an yi ba daidai ba, kuma mu rubuta ma hukumar EFCC zuwa Sokoto Zone Office, kuma wallahi suna bibiya su ga mai haƙƙi an mai san mai haƙƙi. In fact, akwai ma har individual, wani lokaci wani mutumin Kamba da wani ya riƙe mai kuɗi wajen miliyan 20 ya hana shi, ya kawo complaint, kuma muka rubuta ma EFCC, kuma jami'an EFCC suna shigowa, Allah ya kaddara mutumin nan ya mayar da kuɗin nan aka ba mai shi haƙƙinsa. Don haka mu aikin mu muna taimaka ma al'umma, kuma muna taimaka ma ICPC da EFCC. Duk bayani muka ba su, suna bibe shi.
To madalla, ba da jimawa ba muka samu wata takarda da kuka fitar. Wannan takarda tana yaba ma ita hukumar walwala da jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi. Menene dalilin ku na yaba ma ita wannan?
Wato muna bibiya aikace-aikacen hukumomi na gwamnati da masu zaman kansu da ma kamfanoni. To Allah da ya halicce mu ma ya ce idan kuka gode mini sai in ƙara. To idan mutum ya yi abin ƙwarai, kamata ya a faɗi ya yi abin ƙwarai. Mun tura wakilanmu, mun yi bincike ta kafofin yaɗa labarai. Daga ƙarshe ƙungiyarmu ta gano cikin jihohi 23 da suka gudanar da aikin hajji a Najeriya, jihar Kebbi ita at the best. Na farko, a jihar Kebbi aka fara tashi, timely na tashi da tsara tashi. Kuma a jihar Kebbi su suka dawo da alhazansu gida, babu alhaji ko guda da ya makale a ƙasar Saudiya saboda rashin dawo da shi gida. Wannan tsarin ya yi kyau, sun tashi cikin lokaci. A bayan kammala aikin hajji an dawo da mahajjatan jihar Kebbi cikin lokaci. Na biyu, mun bibiyi abin da shahi masauki. Tun Najeriya babu jihar da ta yi jihar Kebbi ɗaukar masauki na kusa da harami a birnin Makka. Na uku, tsarin transportation da kuma abinci. Wannan yasa mun tattambayi mahajjata da suka yi aikin hajjin bana, mun gano cewa jihar Kebbi an cira mata hula. Na huɗu, mun samu complaint daban-daban daga wasu jihohi, wato kuɗin da ake ba su na guzuri. In banda jihar Kebbi, ba inda aka ba mahajjata dala 500 ko fiye da haka a hajjin bana. Wasu jihohi kana ji an ba su dala 300, wasu 250, amma jihar Kebbi duk mahajjacin da ya biya an ba shi guzuri na dala 500. To bisa ga wannan muka ga shi, kuma muka bincika cewa wannan bai rasa nasaba da jajircewar shugaban ita wannan hukuma, wato Alhaji Faruku Musa Inabo Jagaban Gwandu. To tsakani da Allah mun ga hikimomi ne, ko muna kira gare shi don Allah kada a yi ƙasa ga gwiwa. Wadda jihar Kebbi ta yi na ɗaya ga harkar aikin hajjin bana, muna fatar shekara mai zuwa ma ya zan ta rubanya al'amuran da take yi akan mahajjata.
To, da ƙarshe, wani kira za ka yi masu hukumomin da kuke bibiya domin su ba ku haɗin kai wurin ganin cewa sun ba ku duk wasu buƙatu ko a wasu takardun da kuke buƙata domin ku gane cewa sun yi aiki daidai ko kuma akasin haka?
Dama abin da muke yi, idan muka ji gwamnati ta baiwa wata hukuma wasu kuɗaɗe domin gudanar da wani aiki, to muna rubuta ma wannan hukuma takarda rubuci cewa muna son bayani yadda ta kashe wa'annan kuɗaɗe. A kwanan baya mun rubuta ma hukumar SUBEB, kuma ta ba mu bayanai da kuma abin da take so ta yi a kuɗaɗen da gwamnatin tarayya da jiha take bayarwa. Na biyu, muna karɓar complaint. Idan muka samu complaint, yanzu haka muna duba ayyukan wasu hukumomi a jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara domin mu gani shin akwai wani abin rashin gaskiya. Idan muka samu complaint, za mu ɗauki takardar nan ta complaint, ba za mu ce ga wanda ya kawo complaint, mu ce muna bincike akan abu kaza. In an ba mu bayani mun gamsu, fine. In ba mu samu bayani mai kyau ba, muka tabbatar da akwai rashin gaskiya, to muna ɗaukar takardar mu mu rubuta ma EFCC zonal office, mu ce musu ko ICPC, hukuma kaza ko kowa da kaza ga abin da ya kai mara kyau, muna so hukuma ta shigo ta bincika. Shi kenan, mun yi namu aiki.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.